Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Assalamu alaikum masu sauran, barkar haka, da fatan kuna lafiya kuma muna masu fatan alkhairi a gare ku. Ga cikakkun labaran duniya. Sojojin Najeriya sun ceto 'yan China bakwai daga hannun 'yan fashi. Rundunar sojin sama ta Najeriya ta ce ta ceto 'yan ƙasar China bakwai da wasu 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a yankin Birnin Gwari na jihar Kaduna. Sanarwar da rundunar ta fitar ta ce dakarunta na tawaga ta 271 ne suka ceto mutanen a yau Asabar. An sace su ne a watan Yuni da ya gabata lokacin da suke tsaka da aiki a wurin haƙar ma'adinai da ke Ajata Aboki na ƙaramar hukumar Shiroro a jihar Neja. Sanarwar ta ce 'yan bindigar sun yi ta kansu lokacin da suka ga dakarun tawagar mai mutum 35 tsakar dare a yankin Kamfanin Doka da Gwaska, inda suka bar 'yan Chinan da suka kama da kuma makamansu. An kai su asibitin sansanin sojojin don duba lafiyarsu a Kaduna. Na ji daɗi sosai da ƙoƙarin da sojojinmu na musamman suka yi a Birnin Gwari da sauran wuraren, kuma ina da ƙwarin gwiwar nan gaba kaɗan za mu kakkaɓe duk 'yan ta'addan da ke yankin, a cewar Babban Hafsan Sojojin Sama na Najeriya, Oladayo Amao. Ga wani rahoton, 'yan bindiga sun banka wa babbar kotun jihar Imo wuta sun tafka ta'asa. Rahoton da muka samu da safiyar Asabar ɗin nan ya nuna cewa 'yan bindiga sun banka wa ginin babbar kotun jihar Imo wuta. An ce wutar ta ƙona sashen da ake ajiyar takardu masu muhimmanci. Wannan na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan wasu miyagun farmakai da aka kai a hedikwatar hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC da ke Owerri, babban birnin Imo, wanda 'yan sanda suka ɗora kan 'yan aware wato ƙungiyar IPOB. Jaridar Daily Trust ta tattaro cewa ɓangaren da wutar ta shafa ya ƙunshi fayil-fayil da takardun babbar kotun da kuma na kotun majistare. Wani ma'aikacin ɓangaren shari'a wanda ya zanta wa wakilan jarida bisa sharaɗin ɓoye sunansa, ya ce baki ɗaya fayil-fayil ɗin kotun sun ƙone ƙurmus. Legit Hausa ta gano cewa babbar kotun da ke Olu na kusa da shingen binciken ababen hawa na jami'an tsaro kuma kusa da caji ofis ɗin 'yan sanda a yankin. A shekarar ta 2018 wasu miyagu suka babbake kotun, haka zalika a ranar 1 ga watan Disamba aka sake ƙona ofishin hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC da ke Olu. Shugaban ƙungiyar lauyoyin reshen Olu (NBA), Barnabas Monanye, wanda ya tabbatar da harin yau Asabar, ya ce bai kamata a ce irin haka na faruwa ba. Wane mataki hukumar 'yan sandan ta ɗauka? Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Imo, CSP Mike Abattam, wanda ya tabbatar da lamarin, ya ce tuni jami'an 'yan sanda suka fara bincike a kan hakan. Ga wani rahoton, an kashe sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya a Mali. Rahotanni daga ƙasar Mali na cewa an kashe wasu sojoji biyu masu aikin wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya a lokacin da suke sintiri a birnin Timbuktu. Haka kuma an raunata sojoji huɗu, ɗaya daga cikinsu raunin da aka ji masa ya munana. Gwamnan yankin da lamarin ya faru, Boubacar Kante, ya ce sojojin da ke sintiri sun yi musayar wuta, an kashe ɗaya daga cikin 'yan bindigan da kuma aka kashe soja guda ɗaya. Ana dai tantama kan makomar sojojin wanzar da zaman lafiya a Mali sakamakon faruwar hare-haren masu iƙirarin jihadi. Ko a farkon shekarar nan ma sai da sojojin Faransa suka janye daga ƙasar. Ga wani rahoton, an rufe makarantu a China saboda corona. Birnin Shanghai na ƙasar China ya dakatar da duka ɗaliban birnin daga zuwa makaranta, inda ya dawo da tsarin karatu daga gida sakamakon ƙaruwar cutar corona. A wata sanarwar da ma'aikatar ilimi ta birnin ta fitar, har makarantun naziri da cibiyoyin kula da yara da ba su isa shiga aji ba an ba su umarnin rufewa. Adadin masu cutar na ƙaruwa tun bayan da Beijing ta yi watsi da tsarinta na yaƙi da cutar baki ɗaya wanda ta shafe lokaci a kai. Gwamnatin ƙasar ba ta bayar da rahoto kan wani mutum da ya mutu ba sakamakon cutar tun bayan da aka ɗage takunkumai, sai dai ana fargabar akwai yiwuwar jama'a da dama za su iya jikkata, musamman ma tsofaffi. Babban abin damuwa a halin yanzu shi ne wuraren kula da lafiya na ƙasar ba lallai ba ne su iya jure irin ƙaruwar da za a iya rinƙa samu na marasa lafiya. Ga wani rahoton, Putin ya tattauna da kwamandojin Rasha kan yaƙin Ukraine. Rasha ta ce shugaban ƙasar Putin ya shafe yinin Juma'a yana tattaunawa da manyan kwamandojin ƙasar game da yaƙin da ake da Ukraine. A ranar Alhamis Putin ya ziyarci inda sojojin ke gudanar da ayyukansu, sai dai ganin hakan ya sanya Ukraine ta sanar da cewa Rasha na shirin kai mata wani mummunan hari a farkon sabuwar shekarar nan.
Babban gidan talabijin na Rasha ne ya riƙa nuna hoton shugaban lokacin da ya kai ziyara hedkwatar sojojin, kuma ya yi wata tattaunawa ta musamman da ministan tsaro da shugaban sojojin ƙasar.